Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Majalisar Dokokin Ƙasar nan ta fara tattaunawa kan neman canza fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 ta yadda zai baiwa shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma shugabannin ƙananan hukumomi damar cin zango ɗaya na tsawon shekaru 6. 'Yan majalisar wakilan Najeriya sun amince da zaftare kaso 50 na albashinsu na tsawon watanni 6. A wani mataki na nuna tausayawa ga yanayin matsin tattalin arziki da yunwa da 'yan Najeriya ke fama a yanzu. Tun bayan hukuncin kotun kolin Najeriya, gwamnonin jihohin ƙasar nan suka fara rige-rigen tsara zaɓen ƙananan hukumomi cikin gaggawa a wani mataki na kaucewa subucewar waɗancan kuɗaɗe da ke shigowa daga asusun gwamnatin tarayya. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama ba tare da ƙetare iyaka ba. Majalisar Dokokin ƙasar nan ta fara tattaunawa kan neman canza fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999. Ta yadda hakan zai baiwa shugaban ƙasa, gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi damar cin zango ɗaya na tsawon shekaru 6. Rahotanni sun tabbatar da cewa wani ɗan majalisa daga jihar Imo ne mai suna Ikenga Ugo Chinyere ya fara kawo ƙudirin a gaban majalisar. Bayan gabatar da ƙudirin ne ɗan majalisar ya samu goyon bayan takwarorinsa kimanin 50, inda kuma bincike ya nuna cewa idan aka rattaba hannu akan wannan tsari, shugaban ƙasa, gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi za su ci moriyar tsarin, inda za su riƙa yin shekaru 6 akan karagar mulki ba tare da yin tazarce ba. To wannan kenan. Tun a ranar Laraba da ta gabata, 'yan majalisar dokokin ƙasar nan suka amince da zaftare kaso 50 na albashinsu har na tsawon watanni 6. A wani mataki na nuna tausayawa ga matsanancin halin tattalin arziki da yunwa da 'yan Najeriya ke fuskanta a halin yanzu. Hakan dai ya biyo bayan amincewa da buƙatar mataimakin shugaban majalisar ne, wato Benjamin Kalu, wanda ya nemi 'yan majalisar da su sadaukar da kaso 50 na albashinsu da ya kama naira miliyan 600 da suke karɓa. Benjamin Kalu ya ce zaftare albashin nasu zai taimaka wa gwamnati wajen sauƙaƙa wa 'yan ƙasar rayuwarsu. Hakan na nufin cewa adadin kuɗin da 'yan majalisar ƙasar 360 za su tara zai kai kimanin naira miliyan 600 idan aka zaftare naira miliyan 108 a kowane wata. Wannan batu ya sa muka tuntuɓi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, wato Honorable Hassan Shehu Saini, wanda ya yi mana ƙarin haske.
Kowa ya san halin da al'umma suke ciki a wannan ƙasa tamu, ana cikin kunci, ana cikin talauci a wannan ƙasa tamu. Matsayin mu na wakilan al'umma, dole ya kamata mu ma daga ɓangaren mu mu duba mu ga cewa wace gudunmawa za mu bayar yadda za mu rage raɗaɗi da ake fuskanta a wannan ƙasa. Saboda haka yau a zauren majalisa aka zauna aka yanke hukuncin cewa daga wannan wata mun cire kashi 50 na albashi da ake ba mu domin a sa shi a cikin kuɗaɗe da za a ci gaba da tallafa al'umma.
To amma galibi mafi yawan lokuta irin waɗannan manufofi masu kyau kukan fito da su domin a taimaki al'ummar ku. Wannan yunƙuri za ku yi yanzu, musamman wannan shirin naku, ku ga waɗanda aka yi domin su ɗin abin ya je gare su?
Muna tabbatarwa da al'umma cewa in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo ƙudurori da su taɓa rayuwar al'umma, kuma za mu duba mu ga cewa wasu hanyoyi za mu fito da su daga ɓangaren majalisa wanda za su rage waɗannan raɗaɗi da ake cikin sha Allah.
Honorable Hassan Shehu Saini kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa. Wataƙila duba da irin wannan tsare-tsare da masu riƙe da madafun iko ke yi na nema wa al'ummar ƙasar nan sauƙin rayuwa ya sa wasu daga cikin 'yan siyasa a nan Kano ke ci gaba da haƙurƙurtar da matasan arewacin ƙasar nan kan maganar fitowa domin gudanar da zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar. Alhaji Babangida Lamido na jam'iyyar APC na ganin cewa ba lokaci ne da ya kamata a ce matasan arewa sun fara tunanin gudanar da zanga-zanga ba. A cewarsa, domin idan aka yi wa abin kallo na tsinaki Za a gane cewa ba don samarwa da arewacin ƙasar nan mafita ake wannan yunƙuri ba, amma idan lokacin buƙatar yin zanga-zangar ya kama, to su da kansu za su yi kiran a fito domin gudanar da ita.
Abin da yake faruwa a Najeriya shine wannan zanga-zanga da ake cewa za a yi ba ta arewacin ƙasar nan ba ce. Duk ɗan arewacin ƙasar nan ya kamata ya tsaya da tsuta koda ba dan shi aka yi wannan ba. Zanga-zanga ta dace a yi, amma ba shi ne daidai irin wannan, tunda mu an mai da mu kamar awaki, ana bin mu, ana kama mu, ana cinikin mu kamar awakai. Amma 'yan kudanci da ba taɓa cewa za su yi zanga-zanga akan wannan, sai dai akan EFCC ko Yahoo ko wani abu, wani abun su ne daban wanda yake biyan su aka yi su yi wannan abu. Amma mu in za mu zanga-zanga, a tsaya a jira lokaci, za mu kira duk wani mai ruwa da tsakiya arewacin ƙasar nan mu gaya masa abin da ya damu mu da zan samu dogara.
Amma al'ummar ƙasa suna cikin yunwa kuma suna ganin cewa suna ta kuka, gwamnati ta ƙi sauraron su. Wani zaɓi suke da shi bayan wannan
Kaga dai ni dan APC ne, na tabbatar ba gwamnati, gwamnati ta gaza. Wannan shi ne wanda zan iya gaya muku kan cewa gaskiya gwamnati ta gaza. Dan haka mutane sai su haƙuri su karatun ta natsu. Next shine kan cewa in ai ba zanga-zangar nan, wanda za a dawo da su a dawo da su, wanda za a canza a canza, kuma wanda suke ƙarƙashin jadawali irin na gudanar turawa lalle mai ahir da su.
Alhaji Babangida Lamiɗa kenan na jam'iyyar APC a nan Kano. Shi ma Sharfaddin Bature, wani ɗan gwagwarmaya mai rajin kawo canji a faɗin Najeriya, na ganin cewa ba zanga-zanga ce mafi dacewa a wannan lokaci ba. Kamata ya yi kawai a daina zaɓar dattawa su jagoranci ragamar ƙasar nan baki ɗaya, tunda ta tabbata ba za su iya ba, inda a ra'ayinsa ya ce ya fi kyau idan lokacin zaɓe ya zo al'umma su yi amfani da ƙuri'unsu wajen miƙa ragaman mulkin ƙasar ga matasa, tunda hakan ne yake faruwa kusan ko'ina a faɗin duniya.
In ma ba matashi ne yake shugabanci ba, to zaka ga tsarin nasu wanda yake tabbatar da cewar matashi ya samu ilimi, ya samu kulawa, ya samu duk wani abu da yake buƙata a zaman duniya, zaka ga irin wannan tsarin suke. Amma mu a nan matashi shine koma baya, duk da cewa shi yake zaɓe, shi yake duk wani aikin gwamnati, har shekarun retirement ana magana idan shekarunka suka kai sama cewar wani ƙarfinka ya ƙare ko ana ga abin da zaka iya bayarwa na ilimi a lokacin ba za ka iya ba da shi ba, sai a ce to ka haƙura ka dawo gida. Irin wannan tsarin muke gaya wa mutane cewar lokaci yayi da matasa za su fara kallon kansu beyond ƙungiyoyi, beyond social media da wasu majalisai na unguwanni ana lamenting kan maganganu cewar gwamnati ba ta yi, gwamnati ba ta yi. Ba kowa ne zai yi ba, kai matashi kai ne zaka tashi ka ba da gudunmuwarka a wajen zaɓe, zaɓen mutanen da suka cancanta. Muna alfahari da matasan da a Najeriya suka yi ilimi, wasu suna cikin ƙasa, wasu suna waje, akwai wanda suke da experience kala-kala kuma suna nan da kishin al'umma fiye da waɗannan 'yan siyasan na yanzu.
Mafi yawan lokuta akwai guraren da an sha jaraba matasan amma suna kasa kai bantansu. Ta yaya kake ganin wannan gwagwarmayar taku za ta kai gaci?
To barewa kake so ta gudu ɗan ta rarrafe? Ai in dai irin wayannan mutane za su kawo matashi, to ka daina ma kallon sa a matsayin matashi. Fanko ne, saboda me wanda ya kawo ka zai gaya maka abin da zaka yi. Yanzu kamar wayannan jam'iyyun namu a ce su suka kawo matashi, me kake so yayi? Shi kadai yana da kabals kusan guda 20 a saman sa, wanda kujeran ma kan yau su suka bashi abinci, su suka bashi riga, su suka bashi komai, su suka siya masa fom. Dan sun tabbatar a jam'iyyunsu fom ɗin ciyaman fa ake magana miliyan 10, ina ga na ɗan majalisar jiha, ina ga na ɗan majalisar tarayya, ina ga na sanata, ina ga na gwamna. Fom ɗin shugaban ƙasa APC miliyan 100 ta sai da shi. Yanzu in ni matashi ne ina so zan shiga wannan jam'iyyar, kana ga ina zan samu wannan kuɗin? Idan kuma na ce sai sun biya min, duk wanda ya baka miliyan 100 kai kana ganin ba zai juya ka ba? So ba magana ce ta an ta jaraba matasa ba, wa'annan matasan dama su suka ɗebo su kuma aikin su suke yi. Muna magana ne akan matasa wanda mu talakawa, mu al'umma za mu zauna mu yi tsari wanda ya kamata mu kawo su, mu gina jam'iyya, mu saka su a ciki kuma su je su yi wa al'umma hidima.
Da kalaman na Sharfaddin Bature, bari kuma mu lawo nan jihar Kano, inda za mu ɗauki kalaman babban mai taimakawa gwamna a harkokin yaɗa labarai, Honorable Bashir Sanata, wanda ya shigo yana ganin baiken shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wani batu da ya faru da Sanata Ali Ndume.
Kowa ya yadda cewar ba daidai ake tafiya ba, ƙasar ta shagiɗe ta karkace, amma daga sa'ilin da Sanata Ali Ndume ya fito ya faɗi gaskiya, sai gashi abin takaici a ce daga jihar Kano, ɗan Kano Ganduje shine ya kai ƙuduri, ya rubuta takarda, aka yi kutun kutun sai da aka cire Ali Ndume. Laifinsa kawai shine saboda ya iya gaya wa shugaban ƙasa da presidency gaskiya cewar ba daidai ake ba, talaka yana shan wahala. Wannan kaga ai abun kunya Ne. Aiki ne da ya kamata a ce shi a matsayinsa na shugaban jam'iyya na ƙasa na riƙo ya gaya wa shugaban ƙasa talaka yana shan wahala, ga halin da ake ciki, amma bai iya yi ba. Wani ya zo ya yi, amma sun sa mai jakar tsaba sai da suka kai shi ƙasa. To kaga idan za a rinka haka, ba za a rinka samun masu kundin bala su fito su gaya wa gwamnati gaskiya ba.
Watakila ko a ɓangaren ku ne kuke kallon al'amuran a matsayin abin kunya, amma daga gare su watakila abin nan ne da ake cewa gyara kayanka.
Ai kololuwar abun kunya ne a ce wani ya faɗi gaskiya, ba ku fito kun yi checkmating abin da ya faɗa ba, kun yi proving, kun nuna cewar san zuciya yayi, ku kuke da gaskiya ba. A'a, laifinsa kawai shine dan me zai faɗi gaskiya, wanda kuma wakili ne na al'umma, shugaba ne a ƙasar. In ya fito ya faɗi cewar ga gyara a gyara, menene laifi? Daga gyara kayanka sai abu ya zama sauke mu raba. Duk da dama tsarin APC ne, ba sa yin gaskiya, ba sa son a gaya musu gaskiya, mai aikata gaskiya ma gaba suke da shi, domin ba sa so a yi gaskiya, so suke a tafi a haka saboda a ci gaba da tsarin capitalism daga ƙauri sai gwiwa, ba su sha ruwan kula da halin da talaka yake ciki ba.
SSA Bashir Sanata kenan daga jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano. Kuma da kalaman nasa shirin namu zai yi duba zuwa kan batun nan na miƙa ƙudurin neman ƙirƙirar sabuwar jihar Tiga daga wani yanki na jihar Kano. Aƙalla jihohi 13 ne a Najeriya suka sa ranar gudanar da zaɓen ƙananan hukumominsu tun bayan da kotun kolin ƙasar nan ta yanke hukunci wanda ya haramta miƙa kasan kuɗaɗen ƙananan hukumomin da ba a yi zaɓen shugabanninsu ba. Ana ganin cewa hukuncin kotun ne ya sa jihohin fara shirye-shiryen gudanar da zaɓen. Har ma tuni wasu daga cikin jihohin ƙasar suka sa ranar da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin. Bisa dukan alamu dai wannan hukunci da ya baiwa ƙananan hukumomi cin 'yancin gashin kansu ne ya zaburar da gwamnonin wajen himmatuwa domin gudanar da wannan zaɓe. Inda tuni wasu jihohin irin su Bauchi, Benue, Kaduna, Jigawa, Kogi, Katsina da dai sauransu suka fara shirin aiwatar da nasu zaɓuɓɓukan. Tuni dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kaduna ta fitar da jadawalin nata zaɓen, wanda ya nuna cewa a ranar 19 ga watan Oktoba mai zuwa za a kaɗa ƙuri'u domin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a faɗin jihar. Haka zalika ita ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kebbi ta shirya gudanar da nata zaɓen a ƙarshen watan Agusta. Koya abin yake a nan jihar Kano? Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin irin shirye-shiryen da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ke ɗauke da shi. Da wannan kuma bari shirin namu ya yi duba zuwa kan batun nan na miƙa ƙudurin neman ƙirƙirar sabuwar jihar Tiga daga wani yanki na jihar Kano. Ƙudurin da sanata mai wakiltar kudancin Kano wato Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya gabatar a majalisar dattawan ƙasar nan. Sai dai tuni bayan gabatar da wannan ƙuduri ne yake ta shan suka daga wasu, yayin da su kuwa al'ummar yankin Kano ta Kudin ke son barka da wannan yunkuri, kamar yadda muka ji Rabi'u Magami ya shigo ɗauke da wani saƙo daga shugabancin ƙungiyar Gobe ta Allah ce da ma al'ummar kudancin Kanan zuwa ga wani jigo a cikin jam'iyyar NNPP.
Mu yi jan hankali ga Sunusi Siraja Kwankwaso dangane da tarnaƙi da kake so ka kawo a cikin wannan tsari da ake na ci gaban arewacin Najeriya da ci gaban jihar Kano. Wato ku har yanzu irin wannan siyasar tada da ake yi ta biyan buƙatar mutum ɗaya har yanzu ba ku daina ta ba. Kawu Sumaila wallahi taɓa shi a siyasa ka ce zaka kawo masa cikas kamar ka taɗauko dalaba gammo ne. Kawu Sumaila yana da goyon bayan ɗaukacin jihar Kano gaba ɗaya. Saboda haka idan mutumin nan ya ɗauko layi, in ka ce zaka dinga tarar layin da ya ɗauko, kamar ka je ka tari jirgin ƙasa ne akan titinsa. Saboda haka ina so in ja hankalinka, wannan siyasar fa da kuke yi, wato gwamnan ɓoye ya turo ka ka zo ka daƙile ƙudurin Kawu Sumaila. To mai girma shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce na Najeriya, Alhaji Adamu Indalla Harba Sabuwa, ya ce mu gaya wa Kawu Sumaila ka ci gaba da jajircewa da abubuwa da kake yi na ci gaban al'umma, wanda baka nuna buƙatar kanka ta fita al'ummarka, kullum kana fifita buƙatar al'ummarka. To wannan shine wakilci. Kuma duk wanda zai kawo ma tarnaƙi ko cikas akan wannan tsarin da ka ɗauko, gashi nan ga al'ummar jihar Kano. Wannan tsari da su Sunusi Siraja Kwankwaso suke yi, in an ɗauko abin da zai zama ci gaban al'umma, ku zo ku nemi za ku kawo wa harkar cikas. Bari mu gaya maka waye Kawu. Kawu fa duk wani ɗan Kwankwasiya da yake tunanin cewa wai Kawu yaron Kwankwaso ne, ya yaudari kansa, ya cire wannan. Kawu mutum ne wanda yake ya daɗe yana gwagwarmaya, wanda zai iya ɗaga wa Kawu hannu ya sauke yanzu a nan jihar Kano. In ka cire marigayi Musa Gwadabe, to sai dai irin su Malam Ibrahim Shekarau.
Ba wai ga iya Rabi'u Magami ba, shi ma tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa, wato Honorable Haruna Ali Rabi'u Doguwa, ya daɗa tabbatar da goyon bayan mutanen yankin Kano ta Kudun akan wannan batu.
Wannan abin da wakili namu yi a majalisar tarayya, wannan abu ne da ya mana kyau, kuma kusan duk wani dan wannan yankin yana goyon baya. Na haka muna cikakken goyon baya akan neman wannan jiha tamu. Dama ba yanzu aka fara ba, gwagwarmayan nan tun muna safa har kawo yanzu ana yin ta. Na haka ba hakura aka yi ba, kuma wannan taso da magana da ya yi ya mana daidai, ko muna goyon baya. Waɗannan mutane da suke wannan maganganu ra'ayinsu ne kawai, kuma in ka kalla zai wahala a sami ɗan Kano ta Kudu da zai fito da irin waɗannan maganganun. In ka ji irin waɗannan maganganu, akasari suna fitowa ne daga wasu gurare ba daga wannan yankin ba. Gaskiyar magana, mu waɗannan mutane ba mutane ne da suke neman ci gaba ba, domin in ka kalli yadda Kano take a da da irin sau'inta, irin tagomashin da suka samu, mu Kano ba mu sami irin wannan tagomashin ba. Wannan yunkuri da aka yi na neman wannan jiha yunkuri ne mai kyau, kuma mun daɗe nan muna yi duk abin da ake buƙata na ai wannan jiha muna da shi. Yawan mutane ne, yawan ƙasa ne, arzikin ƙasa ne, albarka dai kala-kala na ruwa da na ƙasa, harkar gona, duk ba abin da muke a ba. Muna ganin irin waɗannan mutane mutane kawai da ba sa son ci gaba, amma duk mai son ci gaba to ya san cewar a ƙirƙiro jiya wani abu ne wanda zai yi tasiri ko yake da tasiri a harkar rayuwa, musamman a siyasa irin tamu ta yanzu.
Kamar yadda Honorable Haruna Ali Doguwa yake faɗin cewa ba wai ga iya 'ya'yan yankin kudancin Kano ne kawai ke yabawa Sanata Abdulrahman Kawu Sumailan ba, akwai mutane daga ko'ina a faɗin jihar nan da ke alfahari da wannan yunkuri na sanatan nasu. Sai kuwa gashi Kabiru BBC Dala ya shigo da wasu kalamai da ke gaskata tsohon ɗan majalisar.
Ba mutumin da zai rayu da Kawu Sumaila ice bai amfane shi ba. So mutum ne ɗan kishin ƙasa mai son ci gaban al'umma. Ba mu yi mamaki ba wannan gwagwarmaya da kake a majalisar dattijai, muna ganin bidiyoyi kala-kala a sama. Muna kuma ganin ƙalubalen da kake fuskanta a jihar Kano. Al'umma tana tare da kai kuma ana maka addu'a. Ka nemi shugaban ƙaramar hukuma an tatsale ka. Ka zo ka nemi ɗan majalisar tarayya an tatsale ka, daga baya Allah ya ara ma dama sai da ka shekara 12. Bayan ka sauka an game maka duk abin da za a yi maka. Allah ya kuma ɗaukan kujera gundume miya ta sanata ya baka. Allah ne faɗi yake tafi da al'amuranka, ba wani mutum ba. Barazana da duk abin da za a yi maka su baka tsoro. Dan ka tafi a haka ba gwamna ba, wala shugaban ƙasa ma sai kai, domin Allah yana kishin bawan da yake kishin al'ummarsa.
Riga kake ɗankawa babu wuya, na saƙon ka yaji.
Wanda nake da su sun sani, wallahi mutanen Kano suna murna da abin da kake. Mutanen arewacin Najeriya suna murna, ba kuma abin da zai same ka. Kuma mune maka addu'a domin wakilcin da kake wakilci ne na al'umma gaba ɗaya, ba na wata jam'iyya ba. Kuma Allah bai dubi jam'iyyar nan ya baka ba, sai ya dube ka kai Kawu a matsayin kana taimakon al'umma. So ka ci gaba da yi, kowace jam'iyya Allah ya za ka yi mukami, wallahi za ka yi. Ai an sha tatsale kan Allah bai kai ka inda zai kai ka ba, gobe waye ya san me zai faru. Muna murna da kishin Kano, muna so kuma a raba Kano domin mun cika mun batse. Jihohi da yawa yanzu je ka Gombe na local government 11 ce bata fi cikin birnin Kano ba, amma jiha ce sanatan su uku. Duk kudirin da Kawu yake kaiwa da na local government autonomy ɗin nan wallahi abu ne mai kyau, domin a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau local government an sake su kuma an ga aikin da suka yi. A lokacin Malam Shekarau duk karamar hukuma tana karɓar kuɗin ta dare kuma tana aikin da ya dace, kuma mutane sun yaba. Shi sa har gobe ake cewa har yau mutane suna son a samu gwamnati irin gwamnatin Malam mai girma Kawu. Gwamna Allah ne yake, idan Allah ya za kai gwamna wallahi ba mutumin da ya sai hana ka zama gwamna a jihar Kano ko ma a jihar Gari ne.
Kabiru BBC Dala kenan, sarkin yaƙin Sardaunan Kano. Da wannan kuma bari mu leƙa jihar Jigawa, inda shi ma gwamnan jihar Malam Umar Namadi Dan Moɗi ke ci gaba da shan yabo daga al'ummar jihar, musamman ma da ya kafa wasu kwamitoci a yunkuri na samar da kantomomin riko a ƙananan hukumomin jihar, kamar yadda Ƙaraumu Jahun ke bayyanawa.
Mai girma gwamna, tsarin ka yayi daidai, dama haka ake so, idan mutum jagora ne to ya zama jagora ba yaudara. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Kaga mu mun karɓa kuma mutanen Jahun sun mana adalci. Mai girma Awwali Shehu Jahun da mai girma Haruna Oji da Alhaji Bala Sufiyanu Jahun da injiniya Gambo Aujara su ne dattijawan Jahun, kuma sun yi namijin ƙoƙari wajen haɗa kan mutanen Jahun wajen zaman da aka yi. Wannan mutane sun jajirce suka kawo sunayen mutum uku, da Jamilu Dan Malam Jahun da Dashir Oscar da Ibrahim Malam Aujara. To mun gani mun kuma gamsu mun kuma gode, kuma muna fata mai girma gwamna za ka karɓi biyayya da mutanen Jahun suka yi ma kansu ya haɗu sun yi abu guda ɗaya. Jagorannin Allah ya saka muku da alheri.
Amma ba kwa jin cewa kwanan nan kotu ta yi hukuncin cewa kamata ya ma kowace karamar hukuma a ce zaɓaɓɓe ne akan ta ba?
Ai.
Ai za a yi zaɓen, amma dole ka wancan sun tafi, sun riga sun sauka, daratoci za su riƙe ne har a je wannan kantomomi ne, dan ƙaramin lokaci ne za su riƙe, a zo a tsara zaɓe, a zo a gudanar da zaɓe, a zo a danka lokacin.
Kawai ji nake ba kantoman da za a tura kuɗin.
Wannan abin da suka tsara, wayannan dama da kuɗin sa a ƙasa, kuma masu biyayya ne, kuma wai ba APC bace ne, waye bai sani ba. Mu duk abin da muka ji muka gani shi muke yi.
Me APC take?
Duk abin da ta zo da gaskiya shi muke bi. Saboda haka mun gode mai girma gwamna, kuma a kalli abin da idon duba, kuma sauran local government ku yi koyi da mutanen Jahun, sun yi zuƙa kuranci, sun ba mara kunya, maimakon ana rudanin kai ba zai haɗu ba za a yi waye, to Allah ya haɗa kansu. Mu kuma da ake jin tsoron mu, a daina tsoron mu, mu ma masu biyayya ne. In ka ga mun ki biyayya to jagora ne ba na kirki ba. To wannan jagoran mutumin kirki ne, kuma mun gamsu mun bi.
Karami Jahun kenan na jam'iyyar APC daga jihar Jigawa. Da kalaman nasa kuma za mu sake dawowa nan jihar Kano, kuma za mu leƙa mazaɓar Tsamiya Babba da ke ƙaramar hukumar Gezawa, inda al'ummar yankin ke nuna ƙosawarsu kan yadda suke ta miƙa kokensu na gyaran wata hanya da ke ci musu tuwo a ƙwarya ga wakilan yankin nasu, amma suka yi kunnen uwar cegu. Hakan ne ya sa suke neman ɗauki daga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, in ji Kamilu Inuwa Tsamiya Babba wanda ke matsayin jagoran matasan yankin.
Muna kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma hukumar Karma da ta taimake mu akan hanyar mu da ta tashi daga Eastern Bypass zuwa Kwana Bardai.
Eastern Bypass daidai ina?
Wajen gidan man Matris nan, Matris nan NNPC, a taimake mu ko da faci faci a yi mana, ko da ba a canza hanyar nan ba, saboda wahalar da muke ciki ta isa. Ko a jaki kake tafiya akan hanyar nan, wallahi in dai ka taho sai ka sha wahala, dan yayi tuntuɓe a wani gurin kamar ya faɗi.
To ina wakilan ku da kuka zaɓa kuka tura su domin ayyuka da suka kamanci irin wannan?
To wallahi wakilan mu dai ba mu san me muka yi musu ba. Mu dai kusan za mu ce ba su da amfani a gurin mu, tunda ba sai mana komai. In mun kai kuka gurin su ba za su duba ba. Dan haka mu muka to muke kiran gwamnati ta duba wannan gurin, ta turo hukumar Karma ta duba ta yi mana faci-faci kawai, ba sai an mana wani
Amma kun taɓa turawa a rubuce ko a ƙungiyance kun samu wakilan naku ba su wani aiki a kai ba?
To ai su yanzu wakilan mu idan ko da baka tura musu a rubuce ba, tunda suna bin hanyar nan haƙƙin su ne. In ka gaya musu hanyar nan ta lalace, ya kamata su zo su duba su ga me ya kamata a yi. Amma me za mu iya musu tunda ba sa kula da mu?
To yanzu wane kira kuke da shi akan hukumar da abin ya shafa akan wannan matsala ta?
To mu muna kira ga gwamnati ta duba ko ta canza mana hanyar nan, ta sake ta buɗa ta, in kuma hakan ba zai yiwu ba a turo hukumar Karma ta yi mana faci-faci, saboda wallahi idan ka shawo kwana tun daga nan zaka fara ganin akwai ƙalubale, akwai inda mutane motoci suke kashe su suna faɗuwa suna mutuwa. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta duba wannan gurin.
A yayin da Malam Kamilu Inuwa Tsamiya Babba ke kai kokensa ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya kai musu ɗauki, shi kuwa Alhaji Audu Gurgu Zogarawa shi ma dai zuwa yayi da wani koken da mai girma gwamna akan wasu kuɗaɗe da ya aika da su zuwa ƙananan hukumomi 44 a faɗin jihar Kano domin yi musu aiki, sai dai da alamu akwai lauje a cikin naɗi.
Mai girma gwamna, kaya abun alhairi, mutane suna ta godiya. Ka aika da kuɗi lokal gamman 44 miliyan 43 uku a gyara makarantu, a gyara rufi, a gyara silin, a kujeru, a gyara daɓe, a gyara ƙyaure, a gyara windo, a yi inifon na yara. Ɗan mai karas da ɗan mai yalo ya yi karatu, wannan ko muki ya ji daɗi. Amma kash, an samu wata matsala, wani babba da jaka ya yanke miliyan 8 8 sau 44 ya kifa ciki a kansu. Don Allah ka bincika ka ga menene gaskiyar al'amarin wannan abu.
A ina tushen wannan labari naka yake?
Daga teburin mai shayi ko ina ga nan ana yamu ɗiɗi, ana maganganu, ana cewa wani mutum ya kifa ciki akan kuɗi miliyan 8 8 sau 44. Kowace ƙaramar hukuma a tura mata kuɗinta, ita ce ta san inda za ta toshe yayyan, ta ji daɗi, ta gyara makarantunta, yara su ji daɗi, su yi ilimi, su zama masu tarbiyya. Wannan kitsan da kwarkwata, ka tsefa kitsan mai girma gwamna, ka fidda kwarkwatar, ka bar kitsan zallansa.
Wataƙila Alhaji Audu Gurgu shi ya gano kitsan da kwarkwata, tunda ka ce tushen labarinka daga teburin mai shayi ne, kaga babu makama kenan.
Kowace lokacin gama miliyan 43, kuma irin wannan muke kuka ba a yi, gashi ana yi, kuma waɗansu suna nema su kawo wa gwamna da gwamnati matsala. Dan Allah mai girma gwamna, ka bincika zancen nan ka ji ina aka kwana.
Alhaji Audu Gurgu Zogarawa kenan da ke miƙa nasa koken ga mai girma gwamnan jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. Don haka a madadin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.